Sokoto State Government reiterates commitment to providing citizens with free access to quality health care services. Sokoto State Police Command intensifies community engagement to foster mutual understanding. On the sport update, Sokoto United defeats ABS Football Club 1-0 in NNL 2025-2026 campaign. Good evening and welcome to Alu TV News. Today, Tuesday, the 31st of March 2026. It is also the 12th of Shawwal 1447 after the Hijrah of Prophet Muhammad, peace be upon him. I am Hayatu Jibo Dallatu with the news. President Bola Ahmed Tinubu has approved a fresh set of appointments, naming Senator Dr. Ibrahim Ida as chairman of the Corporate Affairs Commission and nominating seven individuals as federal commissioners in the National Population Commission. Ida, who holds a master's degree in banking and finance from the University of Ibadan and a law degree from the University of Abuja, previously served as Commissioner of Finance in Katsina State and as a permanent secretary in the Federal Civil Service before his election to the Senate in 2017, representing Katsina Central. The president also forwarded the names of seven nominees to fill vacant positions in the National Population Commission. They include Kolawole Oladapo Alabi from Ekiti State, Nasiru Ma'azu from Zamfara State, Professor Isa Suleiman Umar from Jigawa State, and Yusuf Ali Dattijo from Sokoto State. The appointments are subject to confirmation by the National Assembly. In a related development, President Tinubu appointed Dr. Yusuf Muhammad as chairman of the Federal Polytechnic, Kaltungo. Meanwhile, the president has confirmed the appointment of Bala Muhammad Bello as special advisor on political economy. Bello, an indigene of Taraba State, holds degrees in accounting and business administration from Ahmadu Bello University, Zaria. He previously served as Deputy Governor of the Central Bank of Nigeria and as Executive Director of the Nigerian Export-Import Bank between 2017 and 2022. According to a statement issued by the President's Special Advisor on Information and Strategy, Bayo Onanuga, President Tinubu expressed confidence in the capacity of the appointees to contribute meaningfully to the administration's commitment to improving the quality of life for Nigerians. The Sokoto State government has reaffirmed its commitment to ensuring that no citizen is denied access to quality health care due to inadequate facilities or a shortage of trained personnel. Governor Ahmed Aliyu Sokoto made the pledge at the opening of the 113th meeting of Chief Medical Directors and Medical Directors of Teaching Hospitals, Medical Centers, and Specialist Hospitals held at Sokoto Guest Inn. Our health correspondent Aisha Abdullahi Aminu completes the story.
Represented by his deputy Idris Mohammed Gobir, the governor urged participants at the meeting to uphold professionalism and ethical standards in the discharge of their duties. The governor noted that the health sector remains a key priority under his administration's nine-point SMART agenda, emphasizing ongoing efforts to strengthen healthcare delivery across the state. He explained that the government has also enhanced collaboration with key health institutions through a memorandum of understanding, enabling consultants and senior registrars to provide services at the state specialist hospital.
Ladies and gentlemen, since assuming office, this administration has renovated and equipped the state specialist hospital, several general hospitals, as well as many primary health care centers across the state.
In his remarks, Nigeria's Minister of Health, Muhammad Ali Pate, Represented by Dr. Ishola Adeboke, reiterated the federal government's commitment to strengthening health institutions through improved funding and human resource development to ensure accessible and affordable healthcare services. He called on participants to engage in productive discussions and share ideas that would lead to meaningful outcomes for the sector.
And the government will continue to do whatever is within its reach to ensure that we promote excellence as far as health service delivery is concerned.
Also speaking, the Sokoto State Commissioner for Health, Dr. Faruk Umar Abubakar, commended the existing partnership between the state government and federal health institutions.
Numerous programs and policies of the health sector have been lined up in line with His Excellency agenda, 9-point agenda, and the programs and policies are working simultaneously or have been recording remarkable progress and achievement for better healthcare service to the people of Sokoto State.
Earlier, the chairman of the Committee of Chief Medical Directors and Medical Directors of Federal Tertiary Hospitals in Nigeria, Saad Ahmad, said the meeting aims to promote knowledge and experience sharing to improve public health delivery.
We've talked about open heart surgeries, we've talked about kidney transplant, we have talked about laser surgeries, we have talked about minimal access surgeries, we have talked about complex neurosurgical cases, and then all the oncology service interventions can all be done here in Sokoto.
In our goodwill message, the Sultan of Sokoto, Sa'ad Abubakar, represented by Dr. Muhammad Jabi Kilgori, called on health workers to intensify their efforts, assuring them of continued support from traditional institutions for healthcare initiatives. Other speakers at the event included Professor Yakubu Ahmad and the Chief Medical Director of Usman Danfodiyo University Teaching Hospital, Sokoto, Dr. Anas Muhammad Sabir. Aisha Abdullahi Aminu, Alu TV News.
Preparations for the 2026 Hajj exercise in Sokoto State are gaining momentum as authorities intensified logistics, visa processing, and strategic partnerships to ensure a smooth pilgrimage. The Sokoto State Pilgrims Welfare Agency has received a new batch of hand luggage for intending pilgrims, marking another milestone in its preparations. Chairman of the agency, Alhaji Aliyu Musa, inspected the items and expressed satisfaction with the progress so far, assuring a seamless Hajj exercise. The agency says it will also intensify enlightenment campaigns across all the 23 local government areas, urging pilgrims to participate actively. In a statement signed by the Public Relations Officer, Malam Farouk Umar, the agency commended its ICT team for successfully processing and securing Hajj visas. Permanent Secretary Alhaji Ibrahim Umar praised the staff's dedication during an inspection of the ongoing visa printing exercise, with special recognition for the head of ICT, Abdulrazak Muhammad. The agency is also strengthening partnerships with the National Hajj Commission of Nigeria and the Sokoto State Hisbah Board to enhance both operational and spiritual preparedness. Both organizations have pledged continued collaboration to ensure a successful and spiritual fulfilling Hajj. With preparations progressing steadily, Sokoto State is on course for a well-organized 2026 Hajj exercise. Don't forget you are watching Alu TV News, transmitting from Sokoto, the seat of the Caliphate. You can also watch us on our social media handles at Alu TV on YouTube, while on our Facebook page, you can view us at Alu TV News. You can also download our mobile application on the Play Store by searching Alu TV and watch our previous programs or watch us live while the program is running. The news now continues. As part of activities lined up to mark the 2026 National Police Day, themed Community Partnership, Building Trust, The Sokoto State Police Command has embarked on a series of community-focused initiatives aimed at fostering closer ties with residents and promoting mutual understanding. Aminu Al-Husseini Amanawa reports.
The activities, which included a medical outreach in Gagi and sanitation exercise at Round Mero Motor Park, were designed to improve public perception of the police by encouraging openness, collaboration, and active participation in community development. Speaking at the inauguration of the exercise at the Gagi Primary Healthcare Center, the Commissioner of Police, Hayatu Hassan Shaffa, said the outreach was part of the programs approved by the Inspector General of Police to strengthen relationships between the police and the public through community engagement.
Not just security, we have the humanitarian part of it, and we felt it is necessary for us to roll out our medical team to come in and assist in assessing the health situation of the members of the community.
Shaffa added that the outreach demonstrates the commitment of the police to supporting the healthcare need of the people beyond their primary responsibility of protecting lives and property. The district head of Gagi, Alhaji Sani Umar Jabi, commended the command for bringing the initiative to the community, describing it as timely and impactful.
Continue to also associate ourselves with the police. We now really know that police is a friend, because choosing our community to provide this medical service free, bringing services to the doorstep. Remember.
In the same vein, the Commissioner of Police led officers and other members of the command in sanitation exercise around Mairuwa Motor Park. According to him, the exercise was aimed at fostering trust, promoting environmental sanitation, and strengthening collaboration between security agencies and public towards ensuring a safe and secure environment.
These are some of the personnel of the Nigerian Police Force working tirelessly to ensure a cordial relationship between the Nigerian Police Force and also the community. These are part of their effort of the 2026 National Police Day. Amina Lucini reporting for Alu TV News.
The Sokoto State Universal Basic Education Board has directed all primary and junior secondary school across the state to resume academic activities following the end of the Sallah break. The executive chairman of SUBEB, Alhaji Umar Nagwari Tambuwal, announced that the holiday officially ended on Sunday, March 29, 2026, with the commencement of second term academic activities on Monday, March 30th, 2026. In a statement, the board assured that all necessary arrangements have been put in place to ensure a smooth continuation of the term, urging schools to proceed from where they previously stopped before the break. The chairman called on parents, guardians, traditional rulers, as well as school-based management committees and parent-teacher associations to support the directive by ensuring that pupils return to school promptly in line with the academic calendar. He also instructed education secretaries and school support officers to intensify monitoring and supervision across schools to ensure full compliance with the resumption order. It was a bittersweet afternoon at the Giginya Memorial Stadium at Sokoto as Sokoto United closed their 2025-2026 Nigerian National League NNL campaign with a narrow 1-0 defeat to visiting ABS Football Club. Ibrahim Wada reports.
The atmosphere was somber before kickoff as players, officials and fans observed a one-minute silence in honor of the late president of Referees Association, Alhaji Sani Zubairu. The match deciding moment came in the first half when a lapse in the home side defense resulted in an own goal, handing ABS Football Club an early lead. Despite a relentless second half onslaught from Sokoto United, the visitors' backline remained impenetrable until the final whistle. In attendance were high-profile dignitaries include the president of Sokoto United, Professor Al-Mustafa Aliyu, and the permanent secretary of the Ministry for Youth and Sport Development, Hajiya Hadiza Galadima.
Speaking after the match, Professor Aliyu praises the squad's resilience, noting that finishing fifth on the table is a commendable feat. However, promised significant changes to ensure a strong promotion push next season. That's the sport update. I'm Ibrahim Wada reporting for Alu TV News.
With that sport report from Ibrahim Wada, we come to the end of today's news. But before we go, the main points. We reported to you that the Sokoto State Government has reiterated its commitment to providing citizens with free access to quality health services. We also brought you that the Sokoto State Police Command has intensified community engagement to foster mutual understanding. We also told you that Sokoto United has defeated ABS Football Club 1-0 in NNL 2025-2026 campaign. On behalf of the news editor Bashar Abubakar and the news production team, I am Hayatu Jibu Dallatu saying goodbye.
Gwamnatin jihar Sokoto ta nanata ƙoƙarin da take yi na samarwa 'yan asalin jihar Sokoto ingantaccen kiwon lafiya kyauta. Za ku ji cewar rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Sokoto na ci gaba da ƙara bunƙasa haɗin gwiwa da al'umma domin ƙarin samun fahimtar juna. Inda za mu leƙa ɓangaren wasanni da za ku ji cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafar nan ta Sokoto United ta doke abokiyar karawarta ta ABS FC da ci 1-0 a wasar 'yan ƙasar Najeriya ta ƙasa ta shekarar 2025 da shekarar 2026 da aka kammala. To jama'a, assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, barka da kasancewa da fassarar labaran Alu TV. A yau muna Talata, 31 ga watan Maris ɗin shekara ta 2026, wanda ya muwafaka da 12 ga watan Shawwal shekara 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Nafisa Kabiru Muhammad sunana, ɗauke da fassarar labaran. To yanzu kam sai a gyara zama domin kasancewa da cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da sababbin naɗe-naɗe, inda ya ambato sunan Sanata Dr. Ibrahim Ida a matsayin shugaban hukumar lamuran haɗin kai da kuma naɗin sababbin wasu al'ummomin, wato wasu mutane a matsayin kwamishinoni na hukumar ƙidayar jama'a ta ƙasa. Dr. Ida wanda ya da kwalayen digirin digirgir a ɓangaren aikin banki da kuma kuɗaɗe daga Jami'ar Ibadan. Haka ma dai yana da kwalin digiri a ɓangaren shari'a daga Jami'ar Birnin Tarayya Abuja.
Ya taɓa kasancewa a matsayin kwamishinan kuɗi a jihar Katsina, kazalika da babban sakatare a ma'aikatar, wato a aikin gwamnatin tarayya, kafin zaɓensa a matsayin sanata a shekarar 2027 na wakiltar Katsina ta Tsakiya. Shugaban ƙasa dai haka ma dai ya aike da sunayen mutanen bakwai domin cike gurabu a hukumar kula da yawan al'umma. Sunayen kuwa sun hada da Kolawole Oladipupo Alabi daga jihar Katsina, sai Nasiru Ma'azu daga jihar Zamfara, Usman Abubakar Tugga daga jihar Bauchi da Dr. Isaka Alada Yahaya daga jihar Kwara. Sai Profesa Sadiq Isa Radda daga jihar Katsina, haɗi da Suleiman Umar daga jihar Jigawa, sai kuma Ciso Abdullahi Dattijo daga jihar Sokoto. Naɗe-naɗen dai na jiran tabbatarwa ne daga Majalisar Dokoki ta Tarayya. A wata makamanciyar wannan kuma, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Dr. Yusuf Muhammad a matsayin shugaban kwalejin fasaha ta tarayya da ke Kaltungo. A halin da ake ciki kuma har wa yau, shugaban ƙasar ya tabbatar da naɗin Bala Muhammad Bello a matsayin mai bayar da shawara na musamman kan lamuran tattalin arzikin siyasa. Bello dai, wanda ɗan asalin jihar Taraba ne, yana da kwalayen digiri a ɓangaren akantin da kuma kasuwanci daga Jami'ar Ahmadu Bello. Haka ma dai ya taɓa kasancewa a matsayin mataimakin gwamnan Babban Bankin Najeriya, wato CBN, kazalika da daraktan zartaswa na bankin kula da fita da kuma shigowa da kayayyaki na Najeriya daga shekarar 2017 zuwa shekarar 2022. A cewar sanarwar wacce hadimin shugaban ƙasa a ɓangaren yada labarai da kuma tsare-tsare Bayo Onanuga ya fitar, ya bayyana cewar Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayyana amannarsa da kuma gamsuwarsa da cancantar waɗanda aka naɗa ɗin, cewar tabbas za su bayar da gagarumar gudunmuwa ga ƙoƙarin da gwamnatinsa ke yi na bunƙasawa da kuma inganta rayuwar 'yan Najeriya. To jama'a, gafarce mu, wato shugaban hukumar kula da rajistar kamfanoni kenan, ba wai na haɗin gwiwa ba. Sai a wannan kuma, inda gwamnatin jihar Sokoto ta nanata ƙoƙarin da take na tabbatar da dukkanin 'yan ƙasa sun samu ingantaccen kiwon lafiya kyauta ba tare da fuskantar ƙalubalen rashin wadatattun kayayyakin aikin horaswa ga jami'an kiwon lafiya. Gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu shine ya bayyana hakan yayin buɗe taro na manyan daraktocin kiwon lafiya da kuma daraktocin kiwon lafiya na asibitocin koyarwa da cibiyoyin kiwon lafiya da kuma na asibitin ƙwararru ta jihar Sokoto karo na 113, wanda aka gudanar a masaukin baƙi na Sokoto da ke ƙwaryar birnin Sokoto. Wakiliyarmu a ɓangaren kiwon lafiya Aisha Abdullahi Aminu na ɗauke da ƙarashin wannan rahoton.
A madadin gwamnan, wanda mataimakinsa Idris Muhammad Gobir ya wakilta, ya buƙaci mahalarta taron da su tabbatar da bin ƙa'idojin aiki da kuma ɗabi'a mai kyau yayin gudanar da ayyukansu. Gwamnan ya bayyana cewa ɓangaren kiwon lafiya na daga cikin manyan abubuwan da gwamnatinsa ta baiwa fifiko ƙarƙashin ƙudurorinsa guda tara, yana mai jaddada ƙoƙarin da ake yi na inganta harkokin kiwon lafiya a faɗin jihar. Ya ƙara da cewa gwamnatin ta kuma ƙarfafa haɗin gwiwa da manyan cibiyoyin kiwon lafiya ta hanyar yarjejeniyar fahimtar juna, wanda hakan ne ya baiwa ƙwararru da manyan likitoci damar ba da gudunmawar ayyuka a asibitin ƙwararru na jihar. A nasa jawabin, ministan lafiya na ƙasa Muhammad Ali Pate, wanda Dr. Ishola Adegoke ya wakilta, ya sake jaddada ƙudurin gwamnatin tarayya na ƙarfafa cibiyoyin lafiya ta hanyar ƙarin kasafin kuɗi da kuma bunƙasa ma'aikatan lafiya domin samarwa al'umma ingantattun ayyukan kiwon lafiya.
Ya kuma buƙaci mahalarta taron da cewa tattaunawar da aka yi ya zama mai amfani da za su haifar da sakamako mai kyau ga ɓangaren kiwon lafiya. Haka kuma Kwamishinan Lafiya na Jihar Sokoto, Dr. Faruk Umar Abubakar, ya yaba wa kyakkyawar haɗin gwiwar da ke tsakanin gwamnatin jihar da cibiyoyin lafiya na tarayya. Tun da farko, shugaban kwamitin daraktocin kiwon lafiya da daraktocin asibitocin tarayya na manyan makarantu a Najeriya, Sa'ad Ahmad, ya ce taron na da nufin ƙarfafa musayar ilimi da gogewa domin inganta ayyukan kiwon lafiyar al'umma.
Ya kamata a sanar da mutane akan cewa most of these things ana yin su a nan Sokoto. An yi maganan kidney transplant, koda kenan ko za a iya canza koda a nan Sokoto. Open heart surgery, za a iya buɗe zuciya a yi surgery a ciki a sake mayarwa kuma komai zai lafiya. An san Sokoto dama da neurosurgery na ƙwaƙwalwa.
Da yake gabatar da saƙon fatan alkhairi, Sarkin Musulmi Sa'ad Abubakar, wanda Dr. Muhammad Jabi Kilgori ya wakilta, ya buƙaci ma'aikatan lafiya da su ƙara ƙaimi a aikinsu, yana mai tabbatar da ci gaba da goyon bayan masarautu ga sha'anin kiwon lafiya. Sauran masu jawabai a taron sun haɗa da Farfesa Yakubu Ahmad da kuma babban daraktan asibitin koyarwa na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, Dr. Anas Muhammad Sabir. Aisha Abdullahi Aminu, labaran Alu TV.
Shirye-shirye sun kankama a jihar Sokoto na maniyyata aikin hajjin shekara ta 2026, a daidai lokacin da hukumomi ke ƙara ninka ƙoƙarin da suke yi na tsare-tsaren ayyuka da kuma samar da visa da kuma tsare-tsaren haɗin gwiwa domin tabbatar da gudanar da aikin hajji mai cike da nasara. Hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Sokoto ta karɓi rukuni na sabon rukuni na jakunkunan hannu na maniyyata aikin hajjin bana, wanda wannan shi ke ƙari da nuni da irin ci gaba da ƙoƙarin da take yi na shirye-shiryen gudanar da ayyukan hajjin na wannan shekara. Shugaban hukumar, Alhaji Aliyu Musa, wanda ya ziyarci wajen kawo kayakin tare da dudduba su, ya bayyana gamsuwarsa game da ci gaban da aka samu kawo yanzu, tare da tabbatar da gudanar da aikin hajji ingantacce kuma mai cike da nasara da yardar Ubangiji. Hukumar dai ta bayyana cewar haka ma za ta ƙara ƙoƙarin da take yi na wayar da kan al'umma, musamman maniyyata a sassan ƙananan hukumomi 23 na jihar Sokoto, inda ta shawarci maniyyata aikin hajji da su tabbatar da sun halarci tarukan yadda ya kamata. A cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun kakakin hukumar, Malam Faruk Umar, ya bayyana cewar hukumar ta yaba wa ɓangaren aikin na'ura mai ƙwaƙwalwa da kuma yanar gizo game da nasarar da ayarin ya samu wajen aikin samar da biza ta aikin hajji. Babban sakataren hukumar, Alhaji Ibrahim Umar Madi, ya yaba wa jajircewar ma'aikatan yayin aikin dudduba ayyukan da ake ci gaba da gudanarwa a halin yanzu na fitar da visa, da kuma yabawa shugaban sashen na'ura mai ƙwaƙwalwa da yanar gizo, Abdulrazak Muhammad. Hukumar haka ma dai ta ƙara ɗabbaƙa haɗin gwiwarta da haɗin kai da hukumar aikin hajji ta ƙasa da kuma hukumar Hisba ta jihar Sokoto domin bunƙasa ayyukan ɓangarorin biyu da kuma tabbatar da shirye-shirye sun kankama yadda ya kamata. Dukkanin hukumomin guda biyu dai sun sha alwashin ci gaba da bayar da goyon baya da haɗin kai domin tabbatar da nasara aikin hajji yadda ya kamata, yadda kuma ake buƙata. Da waɗannan shirye-shiryen dai ne da suka kankama, dukkanin alamu ke nunawa na ƙoƙarin da jihar Sokoto ke yi na tabbatar da gudanar da aikin hajjin shekara ta 2026 cikin nasara kuma lami lafiya. To jama'a, kada ku sha'afa, kuna shan waɗannan labaran ne daga nan Alu TV Najeriya. Za ku iya bibiyar mu ta hanyar amfani da kafafen sada zumunta kamar YouTube a Alu TV ko kuma Facebook a Alu TV News.
Haka ma za ku iya sauke manhajar Alu TV a Play Store domin kallon labaranmu da ma sauran shirye-shiryen da muke gabatarwa a daidai wannan lokacin da ma waɗanda suka gabata. To yanzu kuma labaran za su ci gaba. A wani ɓangare na ayyukan gudanar da ranar 'yan sanda ta ƙasa ta shekarar 2026, wacce aka yi wa take da haɗin gwiwar al'umma da kuma samar da aminci, Rundunar 'yan sanda ta ƙasa a jihar Sokoto ta ƙaddamar da shirye-shirye na ƙarin haɗin kai da al'umma da ke da manufar samun kusanci da kuma ƙarin fahimtar juna da mazauna jihar Sokoto domin ƙarin samun fahimtar juna. Aminu Alhussaini Amanawa shine haɗa mana wannan rahoton da zai gabatar.
Shirarruwan da aka kaddamar dai sun hada da shirin bayar da tallafin kiwon lafiya a garin Gagi da tsaftace muhalli a tashar motoci ta Rawon Mai Ruwa, dukkaninsu da manufar ganin an ƙarfafa alaƙa tsakanin jami'an tsaron 'yan sanda da kuma fararen hula. Da ke magantawa a wajen kaddamar da shirin bayar da tallafin kiwon lafiya karamar asibitin ta Gagi, kwamishinan 'yan sandan jihar Sokoto Hayatu Hassan Shaffa ya bayyana cewa bayar da tallafin kiwon lafiyar na zuwa ne biyu bayan amincewa babban sufetan 'yan sanda na ƙasa, wanda hakan ke da manufa na ganin an ƙarfafa alaƙa tsakanin ɓangarorin guda biyu. A cewar Shaffa, wannan shirin na da manufa na ganin an tallafa wa lafiyar al'umma, ba wai ayyukan da rundunar kawai suka rataya a kanta na kula da kare rayuka da ma dukiyar al'umma kaɗai ba. Da ke magantawa, sarkin yaƙin Gagi Alhaji Sani Umar Jabi ya raba wa rundunar bisa bayar da tallafin kiwon lafiya ga al'ummarsa.
Yanzu ga manyan likitoci ƙwararri da magunguna an kawo nan cikin garinmu. So gaskiya muna godiya ga jagorancin mai girma kwamishinan 'yan sanda.
To duk dai daga cikin jerin shirarwan da aka shata, kwamishinan 'yan sandan ya jagoranci wasu jami'an rundunar domin gudanar da tsaftar muhalli a tashar mota ta Rawo Mai Ruwa da ke a nan Sokoto. A cewar kwamishinan, shirin na da manufa ne na ganin an samu aminci, yarda da kuma lafiyayyen muhalli da kuma tabbatar da cewa al'umma na gudanar da ayyukansu yadda ya kamata.
Ga cikin jami'an rundunar 'yan sanda kenan na ƙasa suke aikin al'umma. Wannan kuma yana daga cikin ƙoƙarin da sabon kwamishinan 'yan sandan jihar Sokoto da ma rundunar 'yan sanda ta ƙasa ke domin tabbatar da haɗin kai tsakanin jami'an tsaron 'yan sanda da kuma al'umma. Da shirin rahoton kenan, Aminu Alhussein Amanawa daga Rawon Mai Ruwa, labarun Alu TV.
Hukumar ilimi bai ɗaya ta jihar Sokoto ta baiwa dukkanin makarantun nan firamare da na ƙaramar sakandare da ke jihar Sokoto umarnin ci gaba da gudanar da ayyukan zangon karatu na biyu a daidai lokacin da hutun sallar azumi ya kammala. Shugaban zartaswa na hukumar Alhaji Umar Nagwari Tambuwal shine ya sanar da cewar hutun ya riga da ya ƙare tun ranar Lahadi 29 ga watan Maris ɗin wannan shekarar. Kuma zangon karatu na biyu zai ci gaba ne tun daga ranar 30 ga watan Maris ɗin wannan shekara, wato ranar Litinin kenan. A wata sanarwa da hukumar ta fitar, ta tabbatar da cewar dukkanin shirye-shirye sun kankama kuma sun kammala domin tabbatar da ci gaba da karatun zangon na biyu, inda ta shawarci makarantun ne da su ci gaba daga inda suka tsaya kafin zuwa hutun. Shugaban ya kuma yi kira ga iyaye da maga'isa da sarakunan gargajiya, kazalika da kwamitocin hukumar gudanarwar makarantun ne da kuma ƙungiyoyin iyaye da malamai da su tabbatar da sun bi umarnin ta hanyar tabbatar da ɗalibai sun koma makarantun ne kamar yadda jadawalin karatu ya tanada. Haka ma dai ya baiwa sakatarorin ilimi da jami'an ɓangaren makarantun ne umarnin ƙara bunƙasa ƙoƙarin da suke yi na saka ido da kuma duddubawa a sassan makarantun ne domin tabbatar da bin umarnin na komawa makaranta kan kari. To yanzu kuma sai ɓangaren wasanni. Inda ɓangaren wasanni kuma a ƙwallon ƙafar da aka buga a filin tunawa da Giginya na jihar Sokoto. Wato wasan nan ta 'yan Najeriya ta ƙasa ta shekarar 2025 da shekarar 2026.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta jihar Sokoto, wato Sokoto United, ta samu nasarar samun ci 1-0 inda ta doke abokiyar karawarta, wato ƙungiyar da ta kawo mata ziyara ta ABS FC. Zan hannun taku daga wato a hannun wakilinmu na ɓangaren wasanni domin jin ƙarashin wannan rahoton da masu sauran labaran wasannin. Ibrahim Wada, idan ka shirya, bismillah.
Yanayi a filin wasan ya kasance cike da jimami kamin fara wasan, yayin da 'yan wasa, alkalai da magoya baya suka tsaya tsawon minti 1 domin girmamawa marigayi shugaban ƙungiyar alkalai Alhaji Sani Zubairu. Ƙwallon da ta raba gaddama tsakanin ƙungiyoyin biyu ta zo ne rabi na farkon wasan sakamakon kuskure da masu tsaron gidan Sokoto United suka yi wanda ya kai ga suka zura ƙwallo a gidansu. Hakan ya baiwa ƙungiyar ABS damar samun nasara tun da wuri. Duk da matsin lamba da Sokoto United suka yi a rabi na biyu na wasan, ɓangaren masu tsaron gida na bakin sun kasance mai ƙarfi ba tare da an karya su ba har zuwa ƙarshen wasan. Wasan ya samu halartar manyan baƙi da suka hada da shugaban Sokoto United Farfesa Almustapha Aliyu da babban sakatariyar ma'aikatan matasa da cigaban wasanni Hajiya Hadiza Galadima. Da yake jawabi bayan wasan, Farfesa Aliyu ya yaba jajircewar 'yan wasan, inda yake bayyana cewa kammala gasar a matsayi na biyar babban nasara ce. Sai dai ya alkawarin za a yi manya-manyan sauye-sauye domin tabbatar da ƙwazon fafutukar samun tiketin hawa mataki a kakar wasa mai zuwa.
Ita ƙwallo yadda ka ɗauke ta ba haka nan take. Ƙwallo duk yadda ka gane ta tana canza kowane lokaci, ko dai ga 'yan wasa, ko mai horar da wasa, ko masu kallon wasa, ko su masu officiating ɗin wasa ɗin. Amma yanzu duk abubuwan da suka faru mun gani, kuma insha Allahu mun rubuta mun aje, za mu koma drawing board ɗinmu, kuma insha Allahu za mu ga canji.
Ƙarshen rahoton wasanni kenan. Ibrahim Wada, labarun Alu TV.
Duka-duka iyakacin labaran kenan. Kafin mu yi sallama da ku, ga maimacin wasu daga muhimman kanunsu. Tun da farko kun ji cewar gwamnatin jihar Sokoto ta nanata ƙoƙarin da take na samar da ingantaccen kiwon lafiya kyauta ga 'yan ƙasa, wato ga 'yan jihar Sokoto. Haka ma kun ji cewar rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Sokoto ta ƙara ɗabbaka haɗin gwiwa da al'umma domin ƙarin samun fahimtar juna. A ɓangaren wasanni kuma kun ji cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sokoto United ta samu nasarar doke abokiyar karawarsa ABS FC da ci 1-0 a gasar cin kofin 'yan Najeriya ta ƙasa ta shekarar 2025 da shekarar 2026. To yanzu kam a madadin editan labaran Bashar Abubakar da dukkanin waɗanda suka taimaka domin ganin labaran sun zo muku, Nafisa Kabiru Muhammad na fassara na karanto nake cewa na farko lafiya.
Yaro na baraka ga sababi na kada aladu ta fari mahallan baka san halin kanan ajali ba sanu daɗi ba shida mutuwa kin daɗi kina kashe ba.
Cibiyar nazarin harshen Hausa ta Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo ta Sakkwato ke albishir da gagarumin taron ƙasa akan tarihi da waƙoƙin Muhammadu Bawa Ɗan Anace 'yar Tsakuwa a waiwayen shekaru 40 masu tarihin abubuwan tunawa a kansu. Ana kuwa tsinkayar biyan kuɗin sabulun kwalliyar taron mai tagomashi da armashin halartar manyan malamai, masana, ma'abota shauƙin ci gaban harshen Hausa da adabi da al'ada suna bayyanawa da sharhantawa. Da jinjina kan wannan taliki Muhammadu Bawa Ɗan Anace 'yar Tsakuwa, wani gunkin waƙar Hausa, haziƙin mawaƙin da baitocinsa ke ci gaba da zaburar da jaruntaka da ƙarfin hali a zukatan mayaƙa da masu sha'awar gadon adabin Hausa. A babban zauren taro na mazaunin dindindin na jami'ar a tsawon kwanaki 3, kowace rana daga ƙarfe 9 na safe, daga ranar Juma'a 3 zuwa Litinin 6 ga watan Afrilun shekarar nan, miladiya ta 2026. Taron zai gudana insha Allah a shugabancin mai girma katukan Yawuri Alhaji Abubakar Sadiq Yalwa, manajan daraktan hukumar raya yankunan samar da wutar lantarki ta ruwa ta ƙasa N HYPPADEC. A kulawar babban mai masaukin baƙi Farfesa Bashiru Garba MFR, shugaban Jami'ar Usmanu Danfodiyo ta Sokoto, da taimakawar Farfesa Salisu Ahmad Yakasai, daraktan cibiyar nazarin harshen Hausa ta jami'ar, mai girma ɗan madamin Birnin Magaji Alhaji Ibrahim Muhammad Birnin Magaji, gani nan bari nan.